Dan Sadiq ya ci amanar ki Aisha, ai ba dan ke kaɗai aka yi shi ba a duniya. Ko kuma ke kaɗai ce mace a duniyan nan. Sadiq ba zai taɓa tabbata a yanda kike so ba. Kuma ke kaɗai ya aura. A gobe kuma ni ce wacce zai sani, kuma ni ce wacce zai aura. Sai ki je ki binciki soyayyarki, domin ni tawa soyayyar ba ta da makusa ko aibu. Ba ta da haufi, lafiya lau take, sai abin da ya ƙaru.
Ke kuma wa kike magana ke kaɗai? Kin baro ni a can kin zo kin makale a cikin ɗaki kina maganganu ke kaɗai. Da wa kike?
Da ni da burin raina ne.
Me?
Ni da yayi Sadiq ne.
Ke da haukanki dai. Sha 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 wacce bata san inda yake mata ciwo ba.
Menene tsakaninka da ƙanwata Anisa?
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san.
Sai ya gama man Allah ya haɗa.
Ana kina sauri kamar zaki tafi ne, ko tambaya ta mutumin baki ba.
Anas, wai kai wace irin halitta ce? Wai ni me yasa kake son damuna da tambayar mutumin mutumin ne? Ni fa wannan mutumin da kake magana a kansa ba ruwana da shi, akwai shi da babu duk ɗaya. Yana da lafiya ba shi da ita, ni duk ba matsalolina bane, amma kai in dai za mu haɗu da kai sai ka ce ina mutumin. Anas, idan baka fita a harka na akan maganan Anwar ba, zan iya haɗuwa da kai, kai ma in wuce mu gaisa.
Anisa, kina ban mamaki.
Gani nake tamkar a mafarki ba zahiri ba.
Saboda me?
Saboda girman al'amarin ya wuce tunanina da sani. Ido ba mudu ba ne, amma tabbas ya san kima.
Maryam, zan so na fahimci kalamanki, amma sai dai kash, babu abin da na iya ganewa a ciki.
Ba na so na saka jiki da kai, ƙarshe kuma na zo na rasa ka.
Ce za ka fita?
Aisha, ki yi haƙuri. Ba na buƙatar ci ko shan wani abu a halin yanzu, saboda ina sauri ne.
Ka yi haƙuri.
Kin min laifi ne?
Na sani abin da ne maka jiya ne ya ɓata maka rai. Ka yafe min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu. Subhanallahi.
Maryam, lafiya?
Ummi, abin da kika sani ne ya sake faruwa.
Ya salam, wani irin al'amari ne wannan?
Ummi, ni kaina ban sani ba, kuma ina da buƙatar in sani, ko don na fita daga kaina a halin da nake ciki.
Kina burge ni. Na gode. Kin dace da Sadiq. Na gode. Za ki kyau a matsayin matarsa.
Na gode.
Amaryar Sadiq.
Ni ce.
Uwar gidan Sadiq.
Daga ni babu wata.
Ƙarya kike a yi.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon YouTube channel tsinmu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman.
Ki zuba ido ki sha kallo.
Allah ya tsine miki albarka.
Shirin daga ofis.
Shirin Ni da Mijin Yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, a yanzu haka kuma kashi na uku yana nan tafe. Ni da Mijin Yayata.
Soyayya da Sadiq yanzu na fara.
Ban fahimce ki ba.
Kuma ni san Sadiq yanzu na fara.
Ya isa haka.
Na kamu da san shi.
Me yasa ina ki yarfe akan namiji guda ɗaya?
Na so ki ɗin.
Ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki.
Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare.
Wani zai raba ni da kai ɗan autan maza? Ni ce.
Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Kun me ya faru ne?
Aljani ne a ciki.
Ni da Mijin Yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar.
Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Kana ina ne Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata. Amma matsawar muna rayan ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq.
Saboda me?
Soyayya ce.
Allah ya isa tsakanina.
Ni da Mijin Yayata, kurman baki kurman mai lissafi ne. Ku yi subscribe ku danna kararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24, a nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shiri Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata.
Na zan girma Allah ka kira mu ba su raba ni da su.
Ba 'yan hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko.
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya bada umarni Usman Adam.